Kaga ba wai ya tafi kallon ƙwallo ne ya share ta ba, ba gym ya je ba, ba ya tafi picnic ba ne, a'a, sallah da yake, amma sai ta yi wannan addu'a a kansa. Fastajaba Allahu du'a'aha, sai Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a ta. Shi kuma a lokacin a duk garin da yake rayuwa babu wani matashi da aka sani da tsayawa da bautar Allah da kwatanta gaskiya irin Juraij. To yanzu ya samu jarabawa, yana bautar Allah ya jawo masa addu'a da babarsa ta yi. Fabahatathu baghiyun min bani Isra'ila hamilun min az-zina. Sai wata karuwa daga cikin Banu Isra'ila da ta yi ciki na zina sai ta jarrabe shi. Abin da ya faru a kissar shine yana sallah sai aka ce, sai mutane suna magana sallar nan da Juraiju duk ya dame mu, kullum shi sai ibada sai kaza kaza. Sai karuwa ta ce, ku bari zan muku maganin sa. Me ke faruwa? Sai ta samu Juraiju na sallah. Kuma ita wannan karuwar a dukkan garin ba mace mai kyanta, kusan kowa yana da bukatuwa gare ta sai wanda ya rasa. Sai ta sami shi na sallah, sai ta masa magana, sai ya share ta. Ta yi ta yi, ya kawar da kai ya share ta. Sai ta je ta sai ta samu wani mutum mai kiwon dabbobi. Sai mu'amala mai muni ta, sai ta samu juna biyu. Sai ta haihu. Bayan ta haihu sai aka ce, waye miki? Sai ta ce Juraiju ne. Shi kuma bai san maganar ba kwata-kwata. Kawai sai yan gari suka amsa, ashe Juraiju ustazun ƙarya ne, ashe ɗan cuwa-cuwa ne. Ita sunnar mutanen banza haka take. Shi duk mutumin banza a duniya bai da buri kamar a ce na ƙwarai ya lalace. Ba wai na ƙwarai din sai fa mai wa'azi ko mai haddan Qur'ani ba. Idan yau a ma'aikata kake ko kasuwa aka san ka da riƙon amana ko ba kai karatu ba, so duk wani shaidani macin amana burinsa ya za a yi yau kai a samu cewa ka yi failing, ka kasa. Sunna ce ta mutanen banza. Shi duk mutumin banza ko baka san shi ba, burinsa shine a ce duk na ƙwarai sun lalace. Me yasa har za a ce wani ya yi kaza, wani ya yi kaza? To wannan sunna ce ta mutanen banza. To tana cewa Juraiju, babu bincike sai aka zo, a kaji Juraiju ustazun ƙarya mayaudari, kaji kaza da kaza. Yana cikin sauma yana ibada, sai aka zo ba a masa da aka fara rusa wajen ibada. Upstairs ne aka rusa, da ƙyar ya fito, suka yi ta dukansa, aka yi ta malinsa. Me dalili? Ba da ban kada mu da ustazanci, muna so Allah ya mana ƙarshen ustazancin kai ma ka zama irin kowa da kowa. Sunna ce ta mutumin banza. Duk inda mutumin banza yake, ko da ko musulmi ne, munafikin musulmi, burinsa a duniya ya za a ce kowa ya lalace. Idan a kasuwa kake, burin duk na banza kai ka lalace. Shi yasa in lalace a kawo aka ce a wani ɗan kasuwa ne da ke cewa mai gaskiya, ai shirme yake, yana ma karɓar kuɗin ruwa a banki ta kunji kunji, to ba zai ma yi bincike ba. Me dalili? Tun da za a bata na ƙwarai, to ba buƙatar bincike, kawai sai a bata shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So me ke kawai suka ce ai Juraiju ustazun ƙarya ne, kawai sai aka fara rusa wurin ibada. Wa qala, ta ce, wa huwa alladhi fa'ala biha, shi ne ya mata wannan inji karuwa. Fa udhiba, sai aka yi ta azabtar da Juraij. Wa huddimat sawmatuhu, wajen ibadan da laburarin nasa da ɗakin karɓan baki duk aka rusa, ba tare da an bashi fair hearing ba, ba tare da an kai shi kotu ba, a'a, kawai daman dama ake nema. Wa akhiran, daga ƙarshe, an jahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi ba'da al-uquba al-ajila, bayan ya masa uquba ta gaggawa dalilin share mahaifiyarsa da yayi. Shine uqubar gaggawa, tun ba a je lahira ba sai Allah ya kama shi a nan. Lokacin da aka rusa masallaci ba a ma gaya mana me faru ba, aka yi ta dukansa. Ya ce, ku gaya mun me na yi mana. Bayan sun gama dukansa sai suka ce, ai karuwa wance, ɗan da take goyo naka ne. Sai ya ce, a ba nasa ba. A zo da yaro, aka zo da yaro, ya kalli yaron ɗan ƙarami a tsumman goyo, sai sunkure shi haka ya taɓa shi. Sai ce, man abuka, wane ne babanka yaro? Yana tsumman goyo sai ce, ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne. A wurin sai suka ce, to ashe Juraiju waliyi ne. To kuma sai aka zo aka fara shafan jikinsa, ana ta shafa, ana kwasan tabarruki ko. Take sai suka biya suka ce, to ashe waliyi ne, yaro a tsumman goyo ya magana. To yanzu sai kuma ya rikide sai ya zama waliyi. Ai ashe Juraiju ai waliyin Allah ne. Saboda mai an yi an yi ba a yi nasara ba, sai wali Juraiju kuma ya zama waliyi take.
Mu gina maka masallacinka da ɗakin ibadanka da kaza. Sai ya ce a'a. Za mu maka da za mu yi, ce a'a, ku mayar mun shaida kuka same shi, ba na buƙatar a ƙara shi, iyayen da kuka rusa ka za ku gyara. Babban darasi da muke koya na farko a nan shine iyaye ko ka fi su gaskiya, kuma ko abin da kake ba sabon Allah ba ne, to ka kiyaye, ba ma ba sabon Allah ba, ko da abin da kake bautar Allah ne, to kai kiyaye haƙƙinsa, musamman bautar Allah a babin nafila ba farilla ba. Na biyu, ka guji addu'ar iyaye mai muni a kowane hali, halin da kai daidai ko a halin da ka kuskure. Ka zama mai kyautata musu da za a kai matakin da in ma ka kuskure za su kawar da kai su yafe maka. Na uku, darasin da muke koya, idan kana kwatanta bin Allah a kasuwa ne ko a gona ne ko a makaranta ne ko a ma'aikata ne ko a wurin sana'a ne, ka riƙa neman taimakon Allah. Saboda dukkan wani mutum na banza, maƙiyin addini da munafikin addini, burinsa ya ga kasawarka. So ba za ka iya ba sai Allah ta'ala ya taimake ka. Wanda ita ce sunna ta Allah. Duk inda na banza suke haɗin kansu shine yaya za a yi a ce su wane na ƙwarai ɗin nan sun lalace, ta yaya za a ce sun yi failing? Na huɗu yake nuna mana illar jita-jita. Kaga wannan jita-jita aka yi akan Juraij. Daga ƙarshe suka gane abin da suka faɗa ba haka ba ne. Don me? Don Allah ya jarrabe su da gaggawan ɗaukan mataki. To in a yau ne, ko da yaron ya yi magana zai ce mu ba mu yadda ba, kai ne ubansa, ƙarya yake yaron. Ko da bayan ta gaskiyar ta bayyana, in a yau ne akwai wanda zai ce ƙarya ne, sihiri ne, ɗan da yaron nan shi ne baban. Gaba ta gaba da take da muhimmanci shine a duk inda ka samu kanka a matsayinka na musulmi, ka zama mai aiki don Allah ya da kai, ba mai magana ba. Wanda take babbar magana. Shi Juraiju ibada yake, ya gina Islamic Center, yana bauta wa Allah, an shaide shi da ibada. Su kuma sauran 'yan gari aikin su yi wa Juraiju hisabi. A'a, Juraiju ba daidai ba, a'a, Juraiju dare yayi. Su ba sa aikin. To wannan ita ce asalin siffar da Allah ya bayyana na mutane munafikai a cikin Qur'ani. Shine su ba sa aikin Allah, amma duk wanda yake aikin Allah sai sun auna aikinsa sun yi hisabi a kai. Daidai ne ko ba daidai ba, ya iya ko ba iya ba, ya goge ko bai goge ba, don Allah yake ko ba don Allah ba. Amma su ba su da aiki ɗaya da zaka nuna suke wa addinin Allah.